Subhanallahi, malam, bakin man naka ya zube.
Inna lillahi. Wai da Allah. Malam, dan Allah ka kai ni inda zan samu kanikawa.
To ni ko karfa na ɗauko ne.
Karfa kuma?
In ba karfa ba, na ɗauko ka zan kai ka gurin gyara, motar ka ta lalace, gashi ni ma ka goga mu. Ka gani?
Matsalar ku iri ɗaya ce, rashin Ipcon Oil. Ipcon Oil? Yes, Ipcon Lubricant. Ku zo mu je. Kai ga naka na babura masu kafa uku.
Na gode, Alhaji. Ipcon TriStar Lubricare.
Gearbox kuka sauke? Kuma dai maganin matsalar ku ɗaya. Ipcon Gear Oil. Idan kuma gearbox ɗin auto kuka sauke, maganin matsalar ku ita ce ATF na Ipcon Lubricant. Kai ma ga maganin matsalar ka, Ipcon Super Oil. Kilifa ta kakare, matsalar ku ɗaya ce da masu keken ɗinki. Duk rashin amfani da Ipcon Oil ne. Ahab, shi ma duk rashin Ipcon Oil ne.
Baban namu?
Ko sa masa Boxer Super Oil. Ku yi amfani da man juye na Ipcon Lubricant daga kamfanin Ipcon Oil, masu yin dukkanin nau'ikan mayukan juye na dukkanin ababen hawa da masu sauran injinan amfanin yau da kullum.
Ga mashinan hawa kuwa, Boxer Super Oil shine naku, akwai mai mariki da mara mariki.
Akwai Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki.
Kowa ɗi.
Dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Ki haƙuri ki daina kukan nan mana, Ilham.
Farida, haƙuri fa kika ci. Haƙuri fa kika ci. Ta yaya zan iya haƙuri da abin da Salim ya mu?
Na sani abin da ya miki yana da girma, amma ki haƙuri, kukan nan ya isa haka.
Sai na kashe Salim kuma na kashe Ma'u. In ya so ni ma a kashe ni. Shiga uku.
Ina da mata, ina son abata.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan. Yaro ya yi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema. Kar kai nan kai can ka kasa samu komai. Kar ka sako haɗama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai. Ɗauri ba ta halal kamar riba ko ‘yan kai. Ga wasu na san dukiya kamar sasato. Wai malala ko tuni ya ga.
Zafin nema ashe bai kawo samu. Zafin nema, wani in ya ɗauka lallai wani zai yada. Zafin nema, wani in ya yada wani nan zai yo ɗauka. Zafin nema, ta kai in baka da komai ba a barka. Zafin nema, ko ka samu nan ne wasu za su soka. Zafin nema, ba a san ka idan ba komai a gare ka. Zafin nema, wani ce gare ka ko maki na san ka. Zafin nema, ashe zafin nema ake nema. Wasu sun samu an sa su gaba ana damu. Zafin nema, kyawun gemu a taje shi ya zama wanka mu. Zafin nema, yau ana barka idan baka da shi an ka. Zafin nema, ko ma waye na ce ko da danginka. Zafin nema, Allah ka ba ka ba mu. Allah yau ga mu zama gatan mu.
Ko da a so mu, ko da ma ba a san mu, Allah ya ba mu, gashi ya ba mu, kowa na samu, kowa na bin mu. Zafin nema, zafin nema, nema ne. Zafin nema, zafin nema samu ne. Wasu sun samu, wasu sun rasa, wasu na kai, wasu na can ƙasa. Tsuntsun bisa tocar bisa, wani ya ɗauka, wani ya rasa. Maganar ce yau dai zan fasa. Zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, mai kawo samu. Zafin nema, zafin nema, zafin nema.
Wayya, ina ce miki ga ta nan na ganta, kuma na ji kaman har yanzu a zaune kike. Kada ki mana wasa da arziki mana.
Wai me yasa kake da gaggawa ne? Aikinka ka sanar da ni halin da ake ciki ne, kuma ka sanar da ni. Sauran aikin nawa ne.
A'a, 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 ba wani aiki da na sani face samun kuɗi. Kuma in har kuɗin nan ba su samu ba, wallahi babu wani nutsuwa da zan yi. Yawwa, dole in yi gaggawa.
A tunaninka ban san abin da nake yi ba ne? So calm down. Shi kansa jinkirin nawa aiki ne. Kawai ka jira.
Shikenan, shikenan. Allah sa dai ba 'yar ƙasa aka mana ba, aka karɓi wani abu aka yi mana ke murmura aka rufe da mu.
Zafin nema, zafin nema. Wani in ya ɗauka lalle wani zai yada. Zafin nema. Wani in ya yada wani nan zai yo ɗauka. Zafin nema. Ta kai in baka da komai ba a barka. Zafin nema. Ko ka samu nan ne wasu za su soka. Zafin nema. Ba a san ka idan ba komai a gare ka. Zafin nema. Wani ce gare ka ko maki na san ka. Zafin nema. Ashe zafin nema ake nema. Wasu sun samu an sa su gaba ana damu. Zafin nema. Kyawun gemu a taje shi ya zama wanka mu. Zafin nema. Yau ana barka.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka dai.
Yawa, barka ya Alhaji.
Sunana Alhaji Ilu Duniyar Waya. Ni dila ne na wayoyi. Muna kawo wayoyi, manyan wayoyi daga ƙasashen duniya daban-daban. Mukan kawo waya daga China, daga Amurka, Madagascar da sauransu. To shine na zo in nuna muku samfuri, ko guda nawa kuke so za a kawo muku. Kuma zan ba ku farashi mai kyau inda za ku samu alheri.
To Alhaji Ilu, nawa zaka bar mana kowace ɗaya wannan a farashin sari?
Ina zuwa, ina zuwa kaɗan.
Kowace.
A lokacin da garaje ya yi garaje, a lokacin ne komai zai yi ko. Salamu alaikum.
Hello, Rabe.
Ai tun daga na ka kirawo ni, na san harka ce ta samu ko? Allah ya sa kama ta akai. Kuma a tabbatar an same ta da kuɗin mu. Haka ne?
Na ganta a kasuwan waya yanzun nan. Na kira 'yar sandan can Yusra, nake gaya mata sai ta ce in bari babu damuwa, za su san yadda za su yi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Yanzu tsaya, ba wannan ba ne yasa na kira ka. A karatun da muka yi na canji a shagon Alhaji Garba, za ka iya tuna nawa ne farashin kuɗin China nan mai sunan yunwa? Yawwa, yuan. Za ka iya tuna nawa ake sayar da ita in aka juya zuwa naira?
Yanzu yuan ɗin nawa ne a gurin ka?
Eh, kamar yuan ɗin 1,900, in aka juya zuwa naira nawa zai kama?
To, ina zuwa, ina zuwa, ɗan ban minti ɗaya, ina zuwa. Kana ji na? 255,700.
A farashin gwamnati. A black market kuma 255,400.
An gama, an gama, Rabi.
Wannan ɗin menene ne wai? Wata harka ce za a iya saka ni a ciki ko yaya?
A'a, bari kawai za mu yi magana.
Banza aikin wofi.
Yawwa, Zan sayar muku kowane ɗaya 310,000.
Yawa. To Alhaji, a da son samu ne, me zai hana a cire mana dubu goma goman ka?
An cire muku, guda nawa kuke so a kawo muku?
To yanzu abin da za a yi, bari in sanar da su masu gidana. Amma gaskiya za ka rage min duka 10,000 kayan saboda ni ma in ci wani abu.
Kar ka damu.
To shikenan, bari a sanar da su.
Zafin nema ashe bai kawo samu.
Assalamu alaikum. Ya Alhaji Allah.
Alaikum salam.
Ina fatan kana nan lafiya da kai da iyalanka, dukkanin harkokinka.
Alhamdulillah.
Na zo maka da wani babban albishir ne, wato kamfanin shirya tafiye-tafiye a sararin samaniya ko ina a faɗin duniya, wato Salis, masu yin biza da tiket. Wannan kamfani namu za su shirya maka tafiye-tafiye a duk inda kake so, kuma a cikin sauƙi mai rahusa za mu maka komai. Alhaji, ire-iren ku na san cewa ko da kun yi wasu guraren ba kwa iya fita saboda ba ku san ko ina ba. Muna da wanda za su shirya muku su yawo da ku su kai ku duk inda kuke so a cikin gari domin yawon buɗe ido. In kun dawo kuma ku zo ku ba da labari. Zan yi maka komai cikin sauƙi da araha.
To bawan Allah, ni yanzu ina ni ina sayan ticket ko ba da kuɗin visa akan black market akan hanya? Ba zan ɓoye maka ba. Duk wanda ya saba irin wannan tafiya dole yana da agency wanda za su yi masa duk abin da yake so. Babu ni babu ba da kuɗin visa ko sayan ticket akan
Dan dakata Alhaji, dan tsahirta mu Alhaji. Alhaji, ko da ba za ka siya a hannuna ba, na san dole za ka yi kana harkokin da wasu. To ni ko bai kamata ka yi mun baki ba, wannan baki kake ne maka mun. Ai ga mugun fata ne na.
Ba baki zan yi maka ba, shawara nake so in baka.
To.
Irin wannan harka ka samu irin mutanen da ka san su suka san ka, su ne za su yi ma sauƙi wajen gudanar da wannan al'amarin. Amma ba kowa kake gani akan titi ka tsare shi ka ce za ka yi masa visa ba.
Eh, kuma haka ne. Ga ka kaman ba za ka yi abin arziki ba, amma ka ba da shawara mai kyau.
Ni na ji
To ka lafiya.
Shikenan, Allah ya kyauta.
Fa komai gatan yaro ya yi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema. Kar kai nan kai can ka kasa samu komai. Kar ka sako hadama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai. Ɗauri ba ta halal ka bar riba ko ‘yan kai. Ga wasu na son dukiya kamar sasato. Wai malala kuma tili a gashin shanu.
To kaga.
Ya Alhaji. Alhaji. Alhaji, ina kwana, ina gajiya, ina wuni?
Lafiya, lafiya lau, lafiya.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Yawwa.
Wa dalla. Alhaji. Alhamdulillah.
To.
Na sani, wato ya yi haƙuri, haƙuri Alhaji. Wallahi tallahi dole ka yi kumbure kumbure ranka ya ɓaci. Ban ga laifinka ba, domin haɗuwar mu ta ƙarshe da kai baka same mu a mutanen kirki masu ɗa'a ba, amma yanzu abin da ya kai na daban ne, alhajin Allah. Ya Alhaji.
Rabe, ka san cewa na san halinku sosai.
A'a, ka san wani daga ciki dai, amma wani duk zargi ne Alhaji. Wani zargi ne, wallahi ba gaskiya ba ne, zargi ne.
To ai Rabe, da kai da ɗan uwanka, yadda na san yunwan ciki na haka na san halinku. Yanzu ma ina da yaƙinin duniya ce ta muku ɗaurin tantam. Shi yasa ka na ganka a gigice a firgice ka garzayo wurina saboda ku samu mafita. Saboda haka na san akwai abin da ka zo nema, ka je straight kawai ka gaya min abin da ya kawo ka wurina, gaya min me ya kawo ka.
Alhaji Allah, abin da kake tunani eh haka ne, amma ba haka ba ne. Ni ban zo gurinka neman komai ba. Abin da ya kawo gurinka shine talla na kawo maka.
To tallan me ka zo? Tallan me ka kawo? Saboda ni dai ban ga tire a hannunka ba, ko ban ga ka da wani abin sayarwa ba. Tallan me kake yi?
Haba Alhaji, haba Alhaji, daga cikin zuciyata zuwa kwakwalwata bakina zai bayyana maka da kawai da komai in gaya maka. Wato Alhaji, yanzu na samu aikin yi. Ina tare da wani kamfani na Salis
Travel and Tours ake cewa.
Shi irin masu harkar tafiye-tafiye ɗin nan.
Tafiye tafiye.
To mukan yi abin da ake cewa biza ɗin nan da tikiti na tafiya ko aikin hajji ko umara ko ƙasashen waje ko siye-siye da kuke zuwa ƙasashen waje. Ka san ku kuna da jama'a.
Eh, eh, a wannan.
Shine na ce da kai zan fara kafin kai kowa domin in Gaya maka yadda hajar take, yadda zaka bani mutanen ka sawun farko jirgin ku haka zan ɗauke ku ɗauke ku tafi, sai ku je ku dawo lami lafiya ɗin ku Alhaji.
Kai.
Zan muku ba a cikin rahusa.
Eh, yayi kyau sosai.
Eh, Alhamdulillah.
Kai sannu. Yayi kyau.
Alhamdulillah.
Kuma sai in rasa wanda ni Alhaji Garba zai min visa ko ya sayar min da ticket sai kai. Sai kai. Saboda ƙwaƙwalwata ba ta harbawa ko?
Yanzu Alhaji, ashe abin arziki ba zai sami maka cewa farin ciki ba. Yanzu mu lokacin da dalar mu ta dawo him gare mu, kaf garin nan wa muka nema muka ce zo mana canji gurin da muka to ba dan kai ma ka samu wani abu, amma mu yanzu mun zo da harka kai ne maka mana game da hannun agogo baya.
Da kuka zo wuri na mutunta ni kuka yi, na ce mutunta ni kuka yi, ba zuwa kuka yi ku nuna min cewa wuyanku kuma ya kai kaurin nawa ba. Kai farabe in baka manta ba dafa ka faɗa ta kai. Kana zazzare ido kana mun muzure a wannan rana.
Ba komai.
To kaga magana ta ƙarshe da kai yanzu, ku je, ba na son wata mu'amala ta ƙara haɗa ni da ku illa wanda addinin musulunci ya wajabta min ne da ku.
Wato Alhaji, na gano ka cewa kawai arziki ne mu baka so mu yi irin naka ko mu kai ka maka ko mu wuce ka, kuma insha Allah sai mun haura ka mun wuce ka, mai gidan mai gidan mai gidan mai gidan ka ma insha Allah sai mun wuce shi. Kuma barka jin gaya maka, da kana ma addinin musulunci sau da kafa ka riƙe mu a cikin zuciyarka, baka san an ba kwa jin da azumi, ba kwa jin tafsirin da ake yi, ana magana cewa riƙe mutum a cikin zuciya ma haramun ne, ba daidai ba ne. Gashi ka riƙe ma cikin zuciya shekara da shekaru, ka riƙe ma cikin zuciyarka, baka yi haƙuri ba, baka ƙauna arziki, baka san arzikin mu, me ya faru wannan abin da kake san abin da kake wallahi.
Zo mana Rabe, zo mana. Ai ba ku ɗauki hanya ba. Na sha ba ku shawara cewa zama mutum kamar ni sai kun jure gwagwarmaya. Billahi lazi sai kun jure gwagwarmaya. To ku yanzu a tafiyan ma da ake ba ku ɗauki hanyar gwagwarmayar ba ma tukuna, ballantana ku iya jure ta. Ka je kai tunani akan wannan magana na gaya maka.
Dole in tafiya ta, ba zan zo na cigaba da gaggaya magana kana tsagi na ba. An gyara din an ban maka mota kan inda mota ta
ƙara zuwa nan na gaya maka.
A ashe tsohon ɗan kasuwa ne, akwai abun a jininka. An ce mini a ƙanƙanin lokaci ka ƙarar da kayan da aka baka. Masha Allah.
Ai Alhaji, kasuwa dai alhamdulillah, mun gode wa Allah. Shine na zo mu yi lissafi, ka cire naka kuɗin in cire nawa, in ga nawa na samu a cikin harkar.
To wayoyi nawa aka baka ka karɓa?
Eh to, wayoyi guda 140 ne.
140?
Eh, 140 na sayar.
Kai, ashe dai abun ya wuce yadda nake tunani. Congratulations Ilu, kana da baiwar kasuwanci.
Na sha wahala sosai a rayuwa. Mun sha gwagwarmaya, harkoki daban-daban muna yi tana barewa. To ina jin wannan karan Allah ne duba min ya kawo min wannan harkar cikin sauƙi.
Gaskiya ne, sai ka ƙara mai da hankali. To bari mu lissafa sai mu ga nawa kuɗin ya kama.
Masha Allah.
Zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, bai kawo samu. Zafin nema, zafin nema, zafin nema.
To kuɗi ya kama naira 50,754,000.
A'a Alhaji, baka lissafa kuɗin nan daidai ba. Kuɗin da suke cikin asusun banki na miliyan 42 ne cif cif.
Malam Ilu, na yi wa kuɗi sanin da ba da garaje zan yi kuskuren lissafi ba.
Yo to Alhaji, ni kuma kuɗin nan ba a hannuna suke ba, a cikin banki na suke, kuma kasuwanci nan ni na yi, ni na san nawa ne a cikin asusun banki na.
To shikenan, mu yi lissafi tare.
To.
Waya 140 ka sayar ko? Kowace waya ɗaya na baka akan yuan 1,900. Yuan 1,900 idan ka juya a kuɗin Najeriya zai baka 405,600 idan ka haɗa.
Dakata. Baka lissafa kuɗin nan daidai ba. Yuan kake cewa ko wan 1,900 in ka juya ta a kuɗin Najeriya zai baka naira 250,500 da wasu 'yan kwabbai a kai. Na kuma sa na ɗaura riba na a kai. Na sayar da kowace waya 300,000, sai ka lissafa ka gani kai ne lissafin ka a daidai ko nawa.
Malam Ilu, ni lissafin farashin da kake na yanzu kake yi ne ko na shekaran da aka haife ka? Rabon yuan da ya koma ƙasa da 200 guda ɗaya ai ya jima.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ye kowa jama'ar cikin wannan kasuwa, ga wata gagarumar sanarwa daga bakin sarkin kasuwa.
Yawwa, a taurara da kyau, a ji wannan sanarwa, a da kuma da kashedi. Daga yanzu duk wanda zai sayi data idan ba a wajen yayan Shantali ba, to kada mu sake ji ya sayi wata data. Yawwa, a ji a sani.
Ai ranka ya daɗe, data ya Shantali shegiyar tsada ne gare ta. Ga ta da saurin karewa.
Ai ko ni jiya ta bani kunya wajen biyan kuɗin kaya don ba ta da ƙarfi.
To jama'a, a matsayina na mai kare haƙƙin mutane, za mu ji ra'ayin mutanen wannan kasuwar. Ranka ya daɗe, wace data ce tafi maka sauƙin amfani?
Gaskiya E3 data ne.
Kai fa?
Gaskiya E3 data ce.
Kai fa?
E3 data ce.
Sauƙi abin da ya dace.
Farki mu ma mai abin da ya dace.
Wace data ce tafi kowace data sauri?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙi?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data saurin sarrafuwa?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙin biyan buƙata?
E3 data.
Kuma za ku yi amfani da E3 data. Ku shiga Play Store ko Apple Store ɗin wayoyinku, ku sauke manhajar E3 data. Muna sai da katin wutar lantarki, katin waya, TV subscription, registration na JAMB, NECO, WAEC. E3 data domin sauƙaƙawa al'umma.
Muna gabatar muku da Ipcon Tristar Lubricant, baƙin mai na babur mai taya uku, wato keke napep. Ipcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci tare da bawa injinan ku kariya ta musamman, kuma ya daɗe yana aiki. Awon ya aunu, Ipcon Oil ya samu nagartacce abin dogaro.
Ipcon Oil.
Kai. Malam, kusan awa ɗaya kenan ka kasa tura kuɗin nan, kuma ka ce asibiti za ka yi maganin nan za a ba mara lafiya.
To ai data ce.
Dakata, idan dai data ne, bari in taimaka maka. Buɗe wifi ɗinka.
To.
Bari in buɗe hotspot ɗin.
A ikon Allah, gashi ya tafi kuwa. Amma wace irin data ce wannan?
Alrahuz data kenan. Za ka iya sauke application ɗin Alrahuz data App Store ko kuma Play Store, sannan kuma ba sa charges ɗin ko sisi a lokacin da aka samu su kuɗi. Kuma rijista kyauta ne.
Ikon Allah.
Haka kuma za ka iya amfani da application ɗin Alrahuz Data ta kowane yare, sannan kuma kana da kamasho ga duk wanda ka gayyato ya rajista.
Ah, madalla da Alrahuz Data.
Za ku iya buga kati, sannan kuma za a iya buɗe muku website ga masu sha'awa. Masu website ɗin ma muna siyar musu da data a kan tsari.
Da katin waya na kowane layi. Sannan za ku iya siyan katin wutar lantarki da na subscription.
Ga masu korafi ko tambaya, za ku iya danna alamar WhatsApp a cikin application ɗinmu domin magana da customer care ɗinmu.
Ko ta lambar wayarmu 07016612878. Ko ku same mu a ofis ɗinmu da ke Rijiyar Zaki, namba 64, opposite Rumfar Shehu.
Alrahuz Data, zaɓin kowa.
Har kabil da bil duka Alrahuz za ku samu.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Musa.
Eh?
Ci abinci mana, ci.
Yanzu a littafin nan in aka duba so nake in ga.
Ai wannan. Jirgin farko ne.
Allah.
Allah ya.
Assalamu alaikum. Masha Allah, la quwwata illa billah.
Ya ɗauka.
Sannan mu fa.
Kai. Bismillah. Amma dai malam, ka jira dai mai maka tayi aiko, amma daga zuwa ka duma mana hannu abinci.
Daidai. Kosashe ko kuma da yake zo ya ɗan ƙara kaɗan ya cika cikinsa. Shi ka jira masa bismillah. Amma daga yana kuna magana bismillah take. Wallahi tallahi. Ka so duniya a ƙasa. Hun ga fita. Ina je har plaza a ƙasa. Na zaga har wurin canji ina yawa ƙasa.
Wanda ya san gari ne ai zai san yawon da kai. Amma dai da Allah ka ɗan ci a hankali.
Ku ya ɓangaren ku an dace ne. Dan na gani abincin yau. Ko ya gama ko da kifi.
A'a, ai abincin
Irin dai na kullum kullum ne da muka saba siyowa da kuɗin leburancin nan namu. Kawai dai yanayin yadda kake dankan abincin ne. Yanayin yadda kake jinta a bakinka ba ɗaya ne da yanayin yadda mu muke ji ba ko?
Kana ji Musa? La ilaha illa huwa.
Allah ka yi a hankali.
Ba bakan magana ba, ko me za ka gaya mun sai dai na gama cin abincin nan mai maka da martani, amma yanzu ba maka da martani ba. Maganar leburanci kowa duk bar shafe ni ba, ni ba shine ke gabana ba, wannan abu sai gabana a samun sama akalla ne loma ko da guda bakwai ce.
In kai loma bakwai ai ka cinye kuma ai.
Ba wai kai maka ba. Ai a samu mara ko uku ko bakwai ko 11 ko tara. Sai ta kallon mai.
Ka zauna kana kallon shi, kaga zancen nan da yake zai cinye abincin nan tas, barin gaya ma wallahi.
Ka san Allah?
Ni ko na san Allah.
Inda ka san kin zaba.
Ka ji magana sabuwa. Kawai daga wani ya gaya maka farashin, kawai sai ka je ka sayar a haka ba tare da ka bincika ka tabbatar ba. To me amfanin wayan naka in dai ba za ka sayi data ka bincika ka tabbatar ba kafin ka sayar?
Alhaji, harkan canjin nan fa mun yi ta a baya. Kuma abokina da muka yi harkar da shi, shi na kira na tambaya. Na tabbata kuma ba zai mun ƙarya ba. Eh, na sani ba ƙauye ne ni, amma gidadancin nawa bai kai har in aikata haka ba. Kaga Alhaji, magana ta gaskiya. Idan ma zuciyarka ce ta soma raya maka riban da na ci yayi yawa, yar hasada hasada ta soma shiga, to ka gyara zuciyarka ka saka mata linzami ka riƙe ta. Kaga Alhaji, da zama kai muka ƙarasa maganan nan, ka cire kuɗinka na cire nawa, kowa ya kama gaban shi kawai. Ah, hauka ake.
To shi wanda ya gaya maka farashin kuɗin China ya gaya maka na yaushe ya gaya maka?
Eh, to nan kuma ɗaya. Ɗauki waya, ɗauki waya bana Kalifa, ɗauki waya. Ɗauki waya Kalifa. Bari in kira Alhaji Garba.
Hello? Wai ku ba za ku iya rayuwa ba ne sai kun shiga rayuwata? Na ma rasa ya aka yi lambarka take fita da suna har yanzu a wayata. Haka ɗazun ɗan uwanka ya zai fitine ni.
Alhaji, ka yi haƙuri. Ƙaddarar mu ce Allah ya riga ya haɗa. Ba yadda za ka yi, haƙuri za ka yi da mu. Alhaji, yanzu wata 'yar emergency ce ta taso. Shi ne na kira ka. Na kirawo Khalifa, Khalifa bai ɗauka ba. Shi ne na ce bari in kira ka, kai ne kat. Wata 'yar alfarma ce za ka yi min.
Ai ku dama rayuwarku kowace a cikin emergency take. Ga iya magana, tsara magana a cikin ku, musamman idan kuna buƙatar abu a wurin mutum. Ka tafi kai tsaye kawai ka gaya min me kake nema.
Yawwa Alhaji, kuɗin China 1,900 in an juya shi zuwa kuɗin Najeriya nawa zai kama?
To, akwai gwarama kenan. Ko ma in ce gwaramar ta ƙaraso. Ɗan ina zuwa, ɗan ba ni minti 1. Ba ni minti 1. To kana ji? Lissafin zai kama 405,600 a farashin yau kenan.
Eh? Ɗazu kuma fara bai ce min 250,000 ne da wasu 'yan abubuwa a kai.
To ai wannan ya yi amfani da tsohon farashi ne na lokacin da kuka taho wurina ɗin nan, ba farashin yau ba.
Inna lillahi, inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To daga jin wannan na san ba lafiya. Allah ya taƙaita matsala.
A'a, kai. Alhaji, dan girman Allah, dan darajar Allah, ka yi min.
Aikin gafara. Matsala dai an riga an samu matsala wallahi. Kuma wallahi Rabe ne ya ja min.
Ka fahimci lissafin nawa ne daidai ba naka ba?
Eh, eh.
To sai a tura mun kuɗin da suke ƙasa a account ɗina. In fara dafe su tukunna, in ya so daga baya sai mu lissafin sauran kuɗina da ya rage.
Eh?
Eh.
Kuma duka zan tura ma?
Ka ji ne ai.
Kowace irin mota kake so, Honda, Mercedes, BMW da sauransu.
Kowane irin model kake so, samfuri, shekara, design da sauransu.
Shin sabuwa fil kake so ko ko direct Belgium? A'a, kana son wanda aka ɗan hau a Najeriya ko kuwa bidding kake so a yi maka?
Kowane irin tsarin mallaka kake so, biya nan take, ko kuma adashin gata, sannan har da kakara. Abin da Kano Cars suke so, ka mallaki motan da kake so akan tsarin da kake so.
Kano Cars kamfanin sayar da motocin da ake so.
Ya tanadar muku da lafiyayyun motoci a farashi mai sauƙin da ya fi na ko'ina.
Maza garzaya Kano Cars Motors da yake number 25 Abdullahi Bayero a Kano, ko ko number 2 Jesse Jackson Street a Sokoro, Abuja.
Kano Cars na jin daɗin ka mallaki motar da kake so ko kuma ka zo kai canji a wurinmu.
Idan ka shirya, ka kira waɗannan lambobin wayar kamar haka, ko kuma ka nemi mu akan layukanmu na WhatsApp kamar haka.
Wallahi mun yi wa mutane ba adadi talla, amma babu wanda ya siya tikiti a gurinmu ko wani abu. Gwara ma Oga John shi ne ya ce idan ya tashi yin balaguro, in Allah da zai biyo ta hannunmu.
Kai, anya kuma mun zaɓi sana'ar da za mu iya yin wani abin arziki a cikinta kuwa? Anya mai zaɓen tumun dare ba?
To ga ta nan dai. Amma fa ina ga gaskiya ina ga mu tsaya mu nutsu mu ƙara haƙuri fa a cikin wannan harkar.
Kada ka haƙuri za a ci? Kan yi magana da haƙuri za a ci?
Ai kai ne kake haƙuri da kaɗan. Shi yasa kake tunanin kuɗin abinci. Ko gobe ko yau inda za mu koma mu je mu samu oga a bashi haƙuri, zai yadda ka koma.
Sosai.
Ya ci gaba da leburanci, ko ba haka ba ne?
Sosai ma kuwa.
Dan Allah dan Annabi, tun magana da za mu yi Allah a da bara bana. Ko da zan yi leburanci, Allah ba zan je ne leburanci a gurin da ake haƙa manya-manyan dukiya ake arziki a gurin ba, ni kuma na yi a ƙarshen wani. Ha ba da Allah. A ci bayani wannan. Wanda ya isa ana hada-hadar dukiya a guri kawai ni yana leburanci a ƙarshen wani ba zai yi ba. Ko abin da ya sa gana zauna ta buga buga wajen kawai yanzu da mutum ya ce zai koma tunga babban tashin hankali ne. Na je na ga abin da na gani.
Ha ba. Waye zai koma wata tunga? Ai tun da na riga na fito ai na ga gari. Tunga?
Ka gani? Ina nan a birni. Ni 5,000 ɗin nan da ake ba mu a wuni wallahi ta ishe ni. Inda ba dan ma tsadar abinci ba. 5,000 ai ba yayi ai.
Ta isa.
Allah ya kyauta. Kun ga kenan ku ba abokan neman arziki ba ne. Eh, saboda ko ya ku samu ɗan kaɗan kun wadatu. Ba laifi ba ne. Ana buƙatar idan mutum ya samu ɗin ya wadata, ya yi godiya ga Allah, amma ya ci gaba da nuna zafafawa wajen nema. Domin samun masu yawa shine za ka taimaki na ƙasanka, ka taimaki waninka. Wannan ɗabi'ar taku ita ce ta tsaida wannan ƙasar cak guri ɗaya.
To ai aikin leburancin da muke yi, muke godiya ga Allah kuma muka tsaya guri ɗaya. Ai shine ta tsayar da Najeriya kuma take ciyar da Najeriya gaba.
Shine mana.
A'a. Ƙarya kuke yi. Ɗabi'antuwa da wadatuwa da ɗan abin da aka samu shine tsaye da ƙasar nan cak a guri ɗaya. Ba laifi ba ne idan mutum ya samu kuma da sai gode wa Allah, domin ana gode wa Allah ne a kowane ne a kuma kowane hali, amma ba za a ci gaba ba sai ana hangowa ya za a ci gaba. Babban matsalar ƙasar nan shine muddin masu mulki da masu arziki ba su yi tunanin cewa bara mu ma mu ci gaba dan na baya su ci gaba ba, wallahi za mu tsaya guri ɗaya cak, babu inda za mu je. Kai, to kai cewa zaman birni ya wadace ku, kun ji daɗi, nawa ku ajiye a cikin asusun bankin ku? Ko asusun bankin ba ku buɗe ba, balle magana ce kuna da 200,000 ko 300 ko kuma naira miliyan 200 a cikin akawun ɗinku ba mai shi a ciki, amma kuna magana wai ya wadace ku.
Lalle ne ya kamata ku zafafa nema ku gano cewa kuna da mabukata a ƙarshen ku. A haka wa za ka iya taimaka? Ba wanda za ka taimaka sai ka tayi tsaye. So za ka sai kun tayi tsaye tsayin daka an nema tukunna sannan a taimaki na baya. Kuma kullum ka hango na saman ka hango na ƙasan ka. Kakka zarmiya ta kai ka kai ta zarmiya kana tunanin cewa idan ni na samu na tafi na tafi kenan. Ba shi ake ba. Duk abin da ka roro ka gida kai ana magana za a je tunga kana magana cewa kai ba kai ba koma tunga.
To ai sai kuma kai ahe kai kanka ake ji. Ni dai yanzu dan Allah ba na arar wayanka, dan Allah ina so zan yi kira zuwa tunga. Kana da namban Sallau a ciki?
A'a, ka ce kawai dai za ka fanshe ɗan abincin da na ci ne kawai. Ga ta nan.
Yawwa. To wayan ma da ƙarshe ma ni zan sa mata kati na san daga ƙarshe?
Wata.
A'a ya haƙuri, Allah ya biya. Wannan dai shine namba To na gode.
Ita ce. Sai an faɗaɗa tunani. Ba kawai za a zauna haka kurum don an shigo birni ba. Duk abin da ake tunanin cewa ba zai yi ma to a ƙoƙara a ga a yi shi.
Haka ne.
Ba wai mutum ka zo ka zauna sai ka ga bai gadi fa.
Alhaji ka yi haƙuri. Tabbas mun san an taɓa ka, amma ka yi haƙuri. Kuɗin da ya rage a cikin account ɗin sai tura maka abin da ya rage sai tura maka Alhaji.
Yanzu ni shikenan haka zan tura kuɗin ni wahalan da na yi fa.
Kun ji ko? Kun ji irin maganganun da yake ta faɗa har ya tunzura ni kuka ji wa muryanta kenan. Shi fa bai damu da abin da ya aikata ba fa, shi iya abin da zai samu kawai yake magana a kai.
Alhaji tabbas ba kyauta maka ba, ka yi haƙuri. Kai kuma mallam ana ƙoƙarin kashe maka wuta kana ƙoƙarin ƙara izata.
Dan girman Allah maganar ne abin dubawa ne. Yanzu ka duba adadin kuɗi irin wannan. A ce ya shiga cikin asusu na ya fice ba tare da ni na samu ko sisi a ciki ba. Haba dan girman Allah a duba lamarin nan da ya gani dan Allah.
To tabbas in dai kana ganin ƙoƙarin da muke maka, kada in ƙara jin bakinka a cikin maganar nan. In kuma ka sake sa baki, za mu tafi mu rabu da kai daga alhajin.
A'a.
Duk yadda kuka yi babu ruwanmu.
A'a na yi shiru ba zan sake magana ba. Na yi gum. Na yi gum.
Alhaji, tabbas mun san an taɓa ka, amma ka yi haƙuri. Haƙurin nan da muka baka shine mafita. Mu je mu banki da shi a ɗunguma a cire kuɗin nan da ya rage a baka sai ka yi haƙuri Alhaji.
Asaran kusan miliyan 19 ba wasa bace ba fa Malam Iliya.
To Alhaji, banda abunka yanzu in ba shi za a sayar ba, ta ina za a samu wannan kuɗin da kake faɗa? Haƙurin nan dole shi za ka yi, mu je mu inda na gaya maka nan tun farko a ɗauki kuɗin nan a je a tura maka, ka yi haƙuri, kawai shine mafita Alhaji. Ka duba ka gani, kuma ni abin da ma nake fuskanta shine akwai ƙarancin wayewa ne da rashin sanin kuɗi, shi ya jawo wannan matsala.
A'a, a'a, wallahi na san kuɗi sosai fiye da yadda kake tunani. Kawai dai an samu dai matsala ne.
Baka ji ba kenan maganar da na maka.
Ai, a'a na yi shiru.
To ya fi.
Na yi shiru.
Ya dai fi. To shikenan Alhaji.
Yanzu shikenan haka zan tura mishi ai. To.
To shikenan.
Yawwa.
Ma ya turo mini kuɗaɗe na da suke account ɗinsa. Idan kuma ba za su turu gaba ɗaya ba, sai mu je mu banki a je a kwashe mun kuɗi na.
Lalle wannan shine mafita Alhaji.
Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema. Kar ka yi nan ka yi can ka kasa samo komai. Kar ka sako hadama ka kasa gano daidai.
Yawwa, Sallau. Da fatan kana da nama mai kyau. To shikenan. Ina so dan Allah ka yi tsire kamar tsinkaye biyar manya-manya 'yan dubu-dubu. Eh, ina so zaka kai ma yarinyar nan Jummai Dangarama. Ka ce mata in ji ni Musa masoyinta daga birni. A ba bashi bane. Turo account number in tura maka kuɗinka yanzu. Sai ma kaga kuɗinka kafin ka tura nama ka kai mata. Eh, amma fa lallai lallai in ka je ka gaya mata da manyan baƙi cewa ni ne na turo Musa masoyinta daga birni. Eh, a in ka je sai ka kira, sai ka haɗa ni da ita, ka kira ta wannan lambar, sai ka haɗa ni da ita, sai in yi magana da ita saboda ta tabbatar ni ne, saboda tsaro. Eh, to shikenan, na gode, yawwa.
Ya kike ganin take-taken yarinyar nan, za mu iya samun yadda muke so game da Sanda?
Eh to, ba tabbas, ita ne ka san kamar mai kwakwa mai yadda ka san yaron na ya shanye ta haka take.
Wai kina nufin bayan sake fuska da ta yi, Lokacin da ya bata mukullin mota, har yanzu ta koma da wannan ƙiyayyar take masa?
Eh, gaskiya da sauƙi. Daga lokacin da ta riƙe makullin motar nan hannunta zuwa yanzu, ƙiyayyar nasa ya ɗan yi sauƙi a kanta.
Allah ya ba mu sa'a a kanta.
Amin ya Allah.
Ni ina ka zan fita to.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wallahi ina ga ina da matsala kan app ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane, in baka da kuɗin nan, su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata ta biya.
Mata ne fa.
A to, mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai kun biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Kwanda tun murku ne wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana, har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a Kano.
Ha. Kuɗi sun shiga, yallaɓai.
Abokina, da Allah ya aka yi haka?
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues din ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga bankuna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko, kuna iya biyan kowane irin bill a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa WAEC, JAMB da NECO, da kuma TV subscription.
Zara Soft Data, lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft, nan take zai shiga.
Sannan masu saida data, kuna iya saran data a Zara Soft sannan ku saida wa customers ɗin.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Dan mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Yawwa. Madalla.
Ba sallama ba komai. Ban wayata.
A'a. Wallahi ban gama ba. Na je na aika wa Jummai saƙo ne. To kuma in an je za a kira ni. To shi yasa kaga ban miƙa maka ba, kai haƙuri. In an kira ni na gama zan baka waya.
Malam, kawai ka ce ka aika wa da wancan katuwar nama ne. Akwai saƙon da ya wuce aika wa 'yar kura wanda ya ci nama ne?
Balele, Balele, ba na son irin wayannan maganganun da kake gaya ma bayar Allah nan. Babu ruwanka, in ta ci naman ina ruwanka? Da kuɗinka ake siya mata?
A'a.
To me ruwanka?
Ai ni da hankali, ba kuɗi na ba ne ba, kuɗin ka ne. Ai ni da hankali na. Ni ya za gama aiki na wuni guda in samu kuɗi na kyankyan je in siya wata katuwa nama ta ci. Ban siya uwata ban siya wani na ba, kawai sai wata banza banza bazara.
A to.
Ai ni lafiya ta kalau.
Yawwa. Rabe, dan Allah ya za a yi in tura ma Sallau kuɗi? Gashi nan ya turo min akan nan ba da Allah. Ka san ku ne yan gari.
Da Allah kana ji? Ban waya ka gani. Ba ni ka gani, ba ni mu bayani, ba ni. Wannan da aka turo. Mai POS zaka je ka samu, POS zaka je ka samu. Sai ka ɗauki wannan account number da aka turo ta Sallau ɗin. Kuɗin nawa za a tura?
5,000 ne.
To sai ka bashi 5,000 ɗin a hannu muraran zaka bashi ita. Sai kuma ka ɗauki ₦100 ka bashi ladan turawa. Shi kenan zai tura masa.
To shi kenan, na gane.
Zai iya baka yar takarda shaida.
To na gane.
Aikin banza aikin wofi. Magana ta ta fito. Kuɗin wuni guda ne dama ni na faɗa yi.
Gaskiya da biyu da na kwafan maka kaka je kaman wasa da waya waje.
A'a.
Ai sai kuma ka yi. Sai ka yi, ai kanka ake ji.
In ba wahalalle ba ma, ka wuni kana aiki. Ka wuni kana aiki amma ka je ka ɗau kuɗi ka ba uwarka ba, ka ba wata.
To ai bari ka ji Balele. Ai kyan namiji shine ya samu macen da za ta ringa cin kuɗinsa. Shine namiji ai.
A Musa, gaskiya fa ya gaya maka. Yarinyar da kamar an samu kurana ne ma, ko akwai danƙon soyayya na gaske kamar irin tawa da Salma. Sai a kashe, amma yanzu dai gaskiya kamar asara asara kake yi.
Assalamu alaikum.
Ina gajiya, baba?
Lafiya ƙalau. Kwana biyu baka zo ba, ko ban ga kuna yin waya ba. Kuma ni ma baka kira ni ba. Ina fatan dai komai lafiya.
Lafiya lau, baba. Daman ai ba wai na cika zuwa gidan ba ne, kuma ba mu cika yin waya da ita ba. Ka san ba na son a matsa mata ne.
Kaga, ka matsa mata. Sanda ni na ce ka matsa mata. Ka sa lokaci ka zo. Idan ka zo, in ga abin da za ta yi maka. In har za ta yi maka ba daidai ba, ka zo ni zan gani.
To shikenan baba, babu damuwa. Zan duba in gani. Idan na samu lokaci zan zo gidan.
Yawwa, ba komai. Na gode. Na gode, Sanda. Na gode, Sanda. Masha Allah.
Ba a tara kuɗi na ce da zafin nema, ko a sifika ba a toshe kunnen kurma. Bar kallon samu waninka bai samu ma, muddin in ka haɗa da ci da zafin nema.
Bawan Allah. Bawan Allah, daga ganin yanayinka kana cikin gwagwarmayar rayuwa. Mu kuma nan aikinmu ne samarwa mutane damar samun arziki.
Da ma wa'inda suke da sana'a, amma abin da suke samu baya iya isan su su riƙe iyalansu, da ma wa'inda ba su da sana'ar gaba ɗaya, duk muna da program da su da kuma yadda za mu yi da kowa. Abun farin cikin ma shine idan ka yi rajista da mu, ba zai hana ka samun ayyukanka na yau da kullum ba, sannan kuma kana gurin sana'arka za ka ke ganin alert. A nan za ka sa mana sunanka, sana'ar da kake yi ka rubuta mana a nan, abin da kake samu a wata kuma za ka rubuta mana a nan. In ma baka da sana'an yi kwata-kwata, shi kuma sai ka rubuta mana shi a nan. Sannan za ka biya kuɗin da za a buɗe maka file da kuma profile. Profile ɗin namu kuma akwai babba, akwai ƙarami. Shi babban za ka ke ganin alert duk sati, ƙaramin kuma sai wata-wata za ka ke ganin alert. To yanzu wanne za a buɗe ma a ciki? Idan ma babu kuɗi a gurinka yanzu, za mu iya jira zuwa.
Allah ya tona muku asiri. Ɓarayin banza, ɓarayin wofi, macuta. Kwanakin baya ku kuka cuce ni, wallahi sai kun fito mana da kuɗin mu. Kai, idan ku ba ku gane ba, ni na gane ku. Ku ne kuke tare da wannan kabilar yarinyar da wannan ɗayan Jamila ke da suna kowa, kuka cuce mu, kuka canza shago. Wallahi sai kun fito min da kuɗi na. Kai, yalla, kira min 'yan sanda. Dala kira min 'yan sanda.
Kai haƙuri, kai haƙuri. Ire-iren irinsu suna da yawa a cikin garin nan, da su kuma sunaye daban-daban. Ta iya yiwuwa ma ba su ne kai aron gama da su ba, domin su idan suka yi cuta barin gari suke yi.
Sai kuma su tare ni da maganar banza, sun san halin da nake ciki, sun san halin da nake ciki.
Lalle ana shege a ƙasar nan. Mutane suna cikin wani irin yanayi. Ku kuma idan za ku irin wannan renin wayon naku, ku dinga duba fuska, domin wani ko da abun arziki kuka zo masa, wallahi jikin ku zai faɗa muku.
'Yan kutumar uba macuta.
Ku kuma ku nemi sana'a na halak, domin bayan zaluntar mutane da kuke, wannan sana'a taku tana da hatsarin gaske. Allah ya kiyaye.
Alhaji na.
Jummala tawa.
Ina naman yau?
Nama kuma? Na ɗauka jiya na kawo. Shekaran jiya ma na kuma kawo. Kuma.
To ba yau na ce ba.
To kuma ki Jummala, banda abinki kullum ake kwana a gado?
To ba kai ne ka ce in dai na rabu da wa'ancan yaran ba, su ba za su iya kawo min tsire kullum ba, kai kuma za ka iya.
Ki banda abinki, kullum ɗin Bahaushe tana nufin kullum kullum ne? A ba Jummala.
Assalamu alaikum. Yawwa.
Wa alaikum assalam.
Jamala.
Kai. Allah ya sa dai ba gona ta kake son ka shiga ba.
A'a. Saƙo ne Musa ya ba wa mai gidana, shi kuma ya bani in kawo Jummalo. Nama ne ya bani in kawo mata. Ka san Musa yana can birni tare da Sirabi.
To kai in banda daƙiƙi ne, soko ne mara hankali, dan an baka sako kuma sai ka zo ka kawo mata?
To zai karɓa kuɗin mutane kuma ya ƙi kawowa nama?
Menene haka?
Jummalo ya ce idan na zo ni in haɗa ku da shi. Salamu alaikum. Musa, yawwa ga Jummai. Yawwa ga Jummai.
Zan fasa wayan, zan fasa wayan nan fa.
Dan Allah dan Annabi ka fasa wayan nan. Ka ga yadda mai gidana zai yi da kai. Wallahi motar 'yan sanda zai ɗauko maka. Fasa ka gani. Ka fasa ka gani.
Hello? Allah sarki, Musa nawa. Eh, an kawo nama, an kawo. Allah sarki Musa, ashe ba ka manta da ni ba da ka tafi birnin.
Na isa in manta da masoyiyata? Ni ɗin banza? Da alamu dai nama ya shiga hannunki kenan.
Eh, ga nama ya zo. Ko baka san wani abu ba, wannan mayan yana nan kullum sai ya zo.
Masoyiyata Jummai.
Kuma ka san me Musa? Wallahi naman da ka ba da ya fi nashi yawa.
To kan nasari macijin nasari ban cire kan ba ko? Na san matakin da zan ɗauka. Bashi wai shi.
Ina ta magana tun ɗazu kin shiru ba kya cewa komai. Da alamun kin fito kin zauna ne don baba ya umarce ki da yin hakan ko?
Ko ɗaya. Kawai na zo ne saboda abubuwa guda biyu. Na farko, na zo ne in yi maka godiya akan kyautar motar da ka bani. Na biyu, na zo ne saboda ka ce za ka dawo anguwar nan ne saboda ka ilmantar da ni wani ilimi akan ɗan adam. Ina so in san menene shi. Amma tun ɗazu da na zauna a nan magana kawai kake yi, ba na fahimtar abin da kake faɗa. Ba abin da nake tsammani kake faɗa ba. Ka tsaya kana ta yi min murmushi. Ka yi magana mana.
Haba Alhaji, ya za ka dinga ba wa zuciyarka damuwa akan yarinyar da bata da wani alƙibla? Ita kawai daga ta samu nama, kawai gurin da aka bata nama nan za ta koma? Kawai Alhaji ka rabu da ita.
Wato Jummai ta hannuna ce. Kana ji? Ba zan iya haƙuri da ita ba. Wato ɗan boko kai dan baka san halin zuciya ba ne akan abin da take so.
Excuse me Alhaji, no, no, Listen to me.
Kaga. Na raba ka da ina magana kana zagi na.
Alhaji, ka tsaya ka saurare ni da kunnen basira. Duk abin da zai ba wa zuciya damuwa, zama da shi is useless.
Ɗan boko. Ɗan boko, wallahi zan fasa maka baki ɗan boko. Ban faɗa maka duk lokacin da za mu yi magana da kai ka daina min turanci ba? Ya a fakaice za ka riƙa zagi na ne? Ina fa ji sai ka riƙa zagan min iyaye ko? Dan ba na jin turanci?
Ina nufin cewa zama da ita ba shi da wani amfani. Ba shi da wani amfani. Wanda nake nufi kenan.
To kai ka ga ba shi da amfani. Amma ni ina ganin amfanin shi. Saboda ba yadda za a yi in haƙura da yara ƙanana, ƙananan yara a ce su suka yi nasara a kai. Ai dariya ma za a yi mun da uwar kuɗi na yaro.
Hai, haba Alhaji, haba Alhaji, gaskiya na gaji.
Gaskiya na gaji, duk da ina samun profit a wannan mu'amalar, ba zan iya ci gaba da haka ba. I will not continue. Haba Alhaji, ba level ɗina bane ba. Yanzu lokaci ne na media, abokanai na na birni da an yi posting an gani sai a dinga cewa na shigo ƙauye da low class ina yaro. Ba zan iya ba. Ba zan iya ba, Alhaji.
Yanzu class ɗin ka haƙura da shi?
Of course.
Ja'iri, da ka ce ba za ka yi ba, ka yadda kenan ɗin?
Da ina da kai Alhaji, ina nufin ba zan ci gaba ba. Ba zai yiwu aji na yanzu bai ba, ba zan iya ba. Ba zan iya ba. Ha kawai kullun yarinya a je a ta yin mu'amala, ha ba. Ta kullun nama, kullun nama, sai ka ce wata kura.
Kaga, boko fa shirme ne, da uwar kuɗi na zan nemi ɗan bokon da isan kan tsiya da ya wuce ka. Ina bin ka a hankali sai in nemi wani in ba shi kuɗin. Je ka, je ka, in ka biyo ni Allah ya tsine ma albarka. Kuma jummala ta wace da yardar Allah. As Allah.
Abubuwan akwai gajiya sosai wallahi.
Wai me ake jira ne? Ya kamata mu karkare komai fa. Mu kai ƙarshe.
Eh, ki haƙuri, abubuwan da suka rage gaskiya ba su da yawa.
Gaskiya koma menene, ba na son ya wuce ƙarshen satin nan.
Zan yi ƙoƙari ba zai ma kai ƙarshen satin ba insha Allah. To shikenan, bari in shiga. Thank you. Wadamma.
Wai ba za ku yi magana ba ne? Yaya ake ciki? Akwai alamar samun nasara game da inda kuɗin su Ili yake?
Wannan shirin da kuka kalla, kamfanin baƙin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan yaro ya yi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema. Kar kai nan kai can ka kasa samu komai. Kar ka sako haɗama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai. Ɗauri ba ta halal ka bar riba ko ‘yan kai. Ga wasu na son dukiya kamar sasato. Wai malala ko tili a gashin shanu. Su yi nan su yi can kuma halak suke son samu. Amma ciki sai sun kasa da zafin nema. Ba a tara kuɗi na ce da zafin nema. Ko a sifika ba a toshe kunnen kurma. Bar kallon samu waninka bai samu ma. Muddin in ka haɗa da ci da zafin nema. Wayo in yayi yawa yakan zamanto wauta. Bayan wayon ƙarshe za ka dawo ɓuya. Ka kasa haja babu mai sayan ko ɗai ma. Allah ba mu tsari da mu da zafin nema. Na ji bature can garinmu ya yi turanci. Don't work harder, work smarter, ai shi ya fi. Kar kai kishi hassada garin.
Zafin nema. Ba a samun dukiya da zafin nema. Ba a zamowa mai kuɗi da zafin nema. Ba a samun.